العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحة الضحى قط، وإني لأستحبها، وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدع العمل وهو يحب أن يعمله خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم. وحدثني عن مالك يحيى من تدني دقى مالك عن ابن شهاب يا كبير ابن شهاب عن عروة بن الزبير يا كبير عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم يا كبير سيدنا عائشة ما ثم الله ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحة الضحى، ni ban taɓa ganin annabi yana sallar walluha ba kasu tunda nake ne, wa inni la astahibbuha, amma sallar duha ina matuƙar santa. To a nan kaga ita ta ji annabi yayi bayanin sallar walluha, to amma ita bata ga yayi ba. To wannan kuma ai kowane mutum zai yi magana ne gwargwadon saninsa. Dama na taɓa tunatar da mu cewa yana da hikima ta Allah da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri mata da yawa, saboda mutum in dai yana da mata to halinsa mara kyau da mai kyau sai sun binciko shi. Abin da uwarsa da na farko kenan. Na biyu, yana daga hikima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka ba shi dama ya auri mata kamar tara, saboda hanyar mata hanya ce ta koyarwa. Malamai suna cewa wanda ya koyar da mace ɗaya ya koyar da al'umma, amma an koyar da mutum ɗaya namiji to mutum ɗaya ka karantar. Saboda ita mace idan ka karantar da ita to duk abin da ta haifa sai ya samu wannan karatun. Duk wata macen da take jin tsata sai ta samu wannan karatun, kuma har ta mutu haka za ta rinka yaɗa wannan karatun. Amma namiji idan ka karantar da namiji ya je ya kama wata harka, kai ka ce ma bai taɓa yin karatun ba. Wannan yana daga cikin hikimomi da suka sa haka. Ba za ta yi a ce ita kaɗai ce za ta san dukkan abin da annabi yake ba, ba zai yiwu ba. Saboda ni, saboda lokacin da ta auri annabi maza sun shirya ta, sun sha gabanta, ma'ana mata da yawa sun auri annabi kafin ta auri annabi. Kaga kenan akwai mata a gabanta, duk da yake dai a tsarin karin maganar Bahaushe baya faɗar haka, sai dai ce maza a gabanka. Yawwa, wannan shine tsarin karin magana ta Bahaushe. To a nan kaga taji annabi ya faɗa, amma ita ba ta taɓa gani ba. Wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace duk da yake a nan kada a ɗauki kafata a ce na ce annabi baya walluha. Tace duk da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai la yad'u al-amala, yakan bar aiki ya ƙi yin sa, amma kuma kiratan ya ƙi yin abin. Khashiyata an ya'mala bihi, yana gudun kada ya aiki da wannan abun, an ya'mala bihi nasu, yayi mutane su yi, fa yufrada alaihim, a wajabta musu wannan aikin. To kaga a nan wato ana magana ne akan cewa nassin daga wannan ne su malaman usulu suke da wani nassi da suke cewa dan annabi bai yi ba ba hujja ba ce.
Na fata mu lura cewa abu kaza annabi bai yi shi ba, to a ka'ida ta usulu ba hujja ba ce. Abin da ke hujja annabi ya hana. Yawwa, to wannan ita ce hujja. Amma dan annabi bai yi abu ba, ba zai hana a yi abun ba. Wani malami daga cikin matin fi shari'ina الترك ليس بحجة في شرعنا لا يقتضي منعا ولا إيجابا فمن ابتغى حظرا بترك نبينا ورآه حكما صادقا وصوابا. Yake cewa faman ibtaga hazran bi tarki nabiyina war'a hukman sadiqan wa sawaba. Ina ne yake cewa ne baitin na gaba? Baitin na gaba ya tsaya ma na su. To abin da yake magana a nan wurin, wanda yake ganin a tarku yake cewa barin da annabi dan bai yi abu ba, laisa bi hujjatin, ba hujja bace fi shari'a, na cikin shari'a. Faman ibtaga hazaran, wanda ya nemi a bar abu bi tarki nabiyina, dan annabi bai yi abun ba, tsawa ba daidai. Sai yake cewa qad dalla an nahji dilalati kulliha bal akhta al hukm as-sahiha wa khaba. Yake cewa wanda ya wannan qad dalla an nahji dilalati, ya kauce wa hanya ta kafa hujja. Qad dalla an nahji dilalati kulliha, ya kauce wa hanya ta kafa hujja. Bal ya ce bari akhta al hukm sahiha, ya kauce wa hukunci mai kyau, wa khaba, ya taɓe. Yake cewa la hazra yumkinu illa anna nahya ata mutawa'idan li mukhalifihi azaba. Yake cewa la hazra, ba wanda zai iya hana wani abu illa anna nahya ata, sai idan hani ya zo daga fadar annabi ko daga fadar Allah, mutawa'idan, wanda yake narko, li mukhalifihi, aw lafza nahyin mu'zanin bi uqubatin aw lafza tahrimin yuwakibu aba. Yake cewa aw lafza tahrim aw lafza nahyin mu'zanin bi uqubatin, ko lafazi na hana ayi abu wanda mu'zanin li uqubatin, wanda yake nuna cewa karara za a azabtar da mutum, aw lafzawatarwa yuwakibu aba, wanda yake nuna wato hali ko aibatarwa ga wanda yake. To kaga wannan waƙar shi wannan malamin a Sheikh Hassan ake cewa da shi akan ɓangaren usulu, ya ce to wannan dan annabi yayi abu, to ba za a ce annabi dan bai yi abu ba za a ce ba za a yi abu ba. Kamar yanzu misalin mutane a wannan zamanin da suke cewa maulidin annabi su ba za su yi ba tunda annabi bai yi ba. To kaga wannan jahilci ne da rashin zurfin karatu da rashin sanin usulu. Dan annabi bai yi abu ba za a ce ba za a yi abun ba. Tunda me ga abin da Aisha take cewa da yawa annabi zai ƙi yin abu yana son ya yi shi, amma saboda kada ya yi mutane su yi a farlanta musu. Malamai suna ba da misali da cewa sallar asham annabi ya fi kowa son al'umma ta samu alkhairi. To ya za ka ce da wannan? Bai sake fitowa ba ko ba a sake sallar asham ba, sai zamanin sai di Umaru ya zo ya sake kafa sallar asham. To yaya dan annabi bai asham ba ake ba za a yi asham ba? Sallar tahajjudi da ake yi da ɗimbin jama'a, annabi bai haka ba, sahabban annabi ma ba su yi haka ba. To ga sallar tahajjudi yau tun ana maganar rediyo yau satellite ake sata, ta zama wani ringingimin lamari. To wannan duka abubuwa ne wanda suke nuna cewa dan annabi bai yi abu ba, kada a ce wannan abun ba za a yi shi ba. Idan aka ce ba za a yi shi ba dan annabi bai yi abun ba, to ya nuna ba a da zurfin ilimi a cikin usulu. Tun daga abin da Aisha take faɗa cewa da yawa annabi zai so yin abu amma ya yin abin saboda ko laula an ashuka ala ummati la amartum bis siwaki inda kulli salati. To idan mutum ya ce shi duk sallah sai ya asawaki, Sai ya ce annabi bai yi ba. Abubuwa suna nan da yawa da yawa da yawa da yawa, to suna nuna cewa dan annabi bai yi abu ba hujja ba ce a ce ba za ta yi abu ba. Kaga nan farzan Aisha ta kafa hujja akan abin da ta faɗa. Kada wani ya ji na ce ban taɓa ganin annabi ya yi ba, ya ce a ashe sallar walluha ba ta da asali. A'a, sallar walluha tana da asali. Yawwa, ina fata ya ɗan fito ko? Na'am. ما رأيت رسول الله. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عائشة أنها كانت تصلي الضحى ما تركتهن. وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك daga مالك عن زيد بن أسلم daga زيد بن أسلم عن عائشة كربو daga سيدنا عائشة أنها كانت تصلي تكسن شي تنا صلى والضحى ثمانية ركعات ركوعي تقص ثم تقول sai ta ce da ta rinka cewa launu shirabi abuwaya, da babana da babata za su taso su ce da ni ke Aisha ki daina sallar wannan hannan, ma taraktuhunna, ba zan daina su ba. To kaga a nan wato kullum kamar yadda malamai suke cewa Allah ya sa boda tsakanin kowa da kowa, ya sa boda tsakanin komai da komai, amma tsakaninsa da kowa ne ba boda, kuma tsakaninsa da komai ne ba boda. A to yanzu ga Aisha tana cewa da babanta da nan ta ce zan ce baba na kiya. Saboda me? Saboda ai ba dukkan abin da babanka zai ce kai za ka yi ba. In ya zama abu bai daidai da shari'ar Allah ba, ba za ka yi ba. Me Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Amma ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Yace in dai wajen Allah zaka tafi kana neman hanyar mu'amala da Allah, hanyar bautawa Allah, hanyar sanin Allah, Allah yake wattabi sabila man anaba ilayya. Wanda kaga ya koma man harka ta ce kawai a gabansa, to bi shi, zai kai ka wajena. Amma su iyaye suna da iyakar boda, suna da iyakar abin da za su ce ai musu. Yawwa, maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Jami' subhat ad-duha, wannan babu kenan da ya tattara subha, wato nafila ta duha. Asalin wato subha abin da za a yi shi ba na wajibi ba, daga nan tasbih ta samu sunanta as-subha, wato abin da za a yi abin da ba na wajibi ba da shi, abu ne na neman lada, to da shi za a yi. To wannan shine as-subha. To daga nan aka samu sunan tasbih, to walluha kuma ta samu wannan. حدثني يحيى عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جده مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام فأكل منه، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصلي لكم. قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبث فنحضته بماء، فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصففت أنا واليتيم وراءنا والعجوز من ورائنا، فصلى لنا ركعتين ثم انصرف. وحدثني يحيى زنتدني عن مالك daga مالك عن إسحاق بن عبد الله، ya karɓo daga Ishaq dan Abdullahi dan Abi Talhata, ya karɓo daga Anas dan Maliku, anna jaddatahu, kakarsa Mulaikata, da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama li ta'amin, saboda ta gayyace shi ya zo cin abinci. Fa akala min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abincin. Summa lakum, ku tashi, ina so in yi maku sallah a wani guri. A nan Abin da ya faru shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana'akum ma'rufan fakatuhu, wanda ya muku abin kirki ku yi ƙoƙari ku saka masa. Kaga wannan baiwa Allah ta karkare, ta tare da abinci, ta gaita annabi, annabi ya ci abincin. To kaga annabi ba zai ƙyale ta bai mata komai ba, zai ce to ku je ku nuna man wani guri da zan yi sallah, ku rinka neman albarka da gurin. Na farko kenan. Na biyu, abin da za mu fahimta a wannan hadisi, ya kamata mutum a ɗakin sai ya samu gurin da yake, wato to ba a ce Allah ga naka ba, wa zai rinka wurdi a cikin ɗakin gaba ɗaya, to nan ya kamar ya zama ɗan masallacinsa. To wannan yana da kyau, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ku rinka sallah a ɗakunan ku saboda kada su zamanto kamar kaburbura. Idan ɗaki ya zama ba a sallah a cikinsa, kaga shi da kabari ba bambanci. To saboda haka, na uku, wannan hadisi yana nuna mana cewa idan akwai wani wanda ake raja'in albarkarsa, a iya neman yayi sallah a wani guri, yayi sallah a gurin ta yadda za a ci gaba da sallah a gurin. Ko kuma kamar irin abin da yake faruwa a mucan kaulaha, za a ga cewa shehananmu sukan ɗauki tasbi sai su ja tasbin sai su yi wa mutum addu'a. To wannan tasbin akwai raja'in albarka a tare da shi. Galiban nan tasbin ba a yawo da shi, saboda me? Saboda ya zama na musamman. To daga wannan da yake nuna cewa akwai masu albarka, kuma ana iya neman albarka daga wajen masu albarka. To manzo Allah ce ku tashi in maku sallah. Kala Anas, ana ya ce fa qumtu ila hasirin lana, sai na tashi na doshi wata tabarmamu kadis wadda ta yi kirin kirin min tuli malibi, saboda yawan zama da ake yi. Fana hastuhu fana hastuhu bima'in, wato sai na yayyafa masa ruwa. Faqala alaihi faqama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya da tabbata gare shi ya tsaya a kai. Ko sabtuhu malama dan zaka zauna wai da sarkin ƙoƙari.
Ai sai kuma ya makara ya.
Sarkin yin a to fa to jo mana ya ta da wani abin da ba shi ba.
Hawan ne ba da wahala. Eh wallahi Allah so.
Yau ma shi har an abin nan an ɗan kyau, an ɗan yi kyau, to yayi kyau ai. Na'am. Sai ke cewa ne fana hattu, wato sai na yayyafa wa tabarmar ruwa. Fa qama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya tsaya a kai. Wasafaftu ana wal yatimu, ni da yatimu sai muka yi sahu wara'ahu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ni da wani maraya. Wal ajuzu, ita kuma kakanmu, min wara'ina, tana bayan mu. Fa sallala na rakatai, sai na tunatar da mu dazun wannan manzo Allah ne saboda ya faranta wa ita wannan mai gida. وحدثني عن مالك عن زيد بن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبيه أنه قال: دخلت على عمر بن الخطاب بالهاجرة فوجدته يسبح، فقمت وراءه فقربني حتى جعلني حذاءه عن يمينه، فلما جاء يرفع تأخرت فصففنا وراءه. وحدثني عن مالك، جاء عن مالك دغ مالك، عن شهاب دغ شهاب، عن عبد الله يا كبو دغ عبد الله، عن عبد الله بن عتبة يا كبو دغ عبد الله بن عتبة، عن أبي يا كبو دغ أبوه أنه قال ياتي: دخلت على فوجدته يسبح، sai na same shi yana sallar duha. Fa qumtu wara'ahu, Wato sai na tsaya bayansa, faƙar raba ni sai kusanto da ni, hatta ja'alani hida'ahu, har ya sa ni dabra da shi an yaminihi damarsa, kamar yadda idan za a yi sallah ake tsayawa a damar liman. Falan ma ja'a yarfa, yayin da ofilan ɗinsa ya zo, ta akhartu, sai na jawo baya, fasafafna wara'ahu, sai muka yi sahu bayansa. Yarfa yaron sani, yaron sai dai Umar ne. Eh. Babu tashdidi fi an yumarra an yamurra ahadun bayna yaday al-musalli. Babu kenan na tsanantawa fi an yamurra ahadun. To ita wannan kabiyar abin da ake magana a kanta, wato ana magana ne akan gwargwadon abin da mutum yake buƙata, shi ne aka hana abi. Malam Gadir, gwargwadon abin da mai sallah yake buƙata, to gwargwadon haka ne aka hana abi. A'a, ba wai duk iyakar shacin ba shikenan kawai dan mutum ya yi kabbarar sallah shikenan sai a ce a ban masa. A'a, ba wannan ba shi ake nufi ba. A'a, gwargwadon abin da yanzu kawai misalin nan, ai nan ya ishi mutum sajada ko? To mutum ya kutso nan, to shine annabi yake ka tare shi. Yawwa, annabi yake ka tare shi. Amma misali idan ga guri can sai ya gaga ya wuce shi, ya wuce wasa. A mazala abin nan malam ne dai musalli in kana lahu manduha, haka ya ce almaru bayna dai musalli, wanda yake bi gaban mai sallah, ya asimu zai zama yayi laifi in kana lahu manduha, in akwai inda zai bi amma yake sai nan gurin zai bi ya wuce. Amma idan babu gurin da zai bi, kai ka zo ka kashe hanya, to kai ne mai laifi. To wannan shine abin da ake so a fahimta a nan. To sai wanne ne? Aha. Wa haddathani an Malik ba ban jashi ba ko? وفرق هو نهار. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عبد الرحمن بن أبي سعيد الخدري عن أنا أحدكم يصلي فلا يدع أحدا يمر بين يديه وليدرأه ما استطاع، فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان. وحدثني يحيى عن مالك، يا هذا انت عن مالك دغ مالك، عن زيد بن أسلم دغ زيد بن أسلم، عن عبد الرحمن بن أبي سعيد، يا كبو دغ عبد الرحمن بن أبي سعيد الخدري، عن أبيه يا كبو دغ بابانسا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي مازال الله سنادا مش تبتا غريشي قال يا ce idza kana ahadukum yusalli, idan ɗayan ku ya zama yana sallah, fala yada ahadan, kada ya bar wani ya murru baina yadayhi, kada ya bar wani ya shiga a gabansa, ya bi ta gabansa ya wuce, wal ya dara'ahu, ya ture shi mastata a yadda zai iya, fa in aba, in ya kiya, fal yuqatiluhu, danu shaytan ne. To ai kaga idan ma ka fahimci wannan maganar, za a ga cewa maganar da na faɗa ta farko ɗin nan ita ce abin da ake buƙata. Yanzu kawo misalin wannan tsakanin ai ya isa sajada ko? To idan mutum yana can zai wuce, ya za ka yi ka kare shi? Hannun roba kake da shi da za ka iya ka kare shi? Ai kaga wanda yake kusa da kai ne kawai za ka yi haka. To shi ma wannan abin da aka faɗa, an ce banda masallacin Makka da na Madina. Masallacin Makka da na Madina, dan kaga mutum zai zo ya wuce, ba shi ya wuce kai sajadarka. Nan harkar ta fi ƙarfin ka tara mutane. In taka maka karatu wani bai wuce sati da musulunta ba, kai kake da karatun, shi kawai ya samu dama ya zo aikin haji, to shi ba karatun, to tsaya za ka yi kai rigima da shi. To shi yasa Makka da Madina aka ce ban da su. Eh.
Haka muka yi da wani ɗalibi a Makka, a Madina ne, ya zo wai na zo zan wuce, har turowa turowa yake wai ba zan bi gaban ba. Na je da shi, ai nan masallacin Annabi ne, wannan dokar ba a yin ta. Ya gama sallah, a'a ba haka ba ne. Sai wani tsoho ya ce wallahi malam da gaskiya, ka je ka tafi ƙyale shi, bai sani ba ne. Wallahi haka wani tsoho ya ce da ya ce tafi ka ƙyale shi, bai sani ba ne, magana ka gaskiya ce. Masallacin Makka da Madina ba a wannan. Eh. وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن بسر بن سعيد أن زيد بن خالد الجهني أرسل صلى الله عليه وسلم في المار بين يدي المصلي. فقال أبو جهيم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. وحدثني عن مالك هذا يسمى. وحدثني عن مالك يا زنت دني يا تقول مالك عن أبي النضر يا تقول أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله bararren bawan Umar dan Ubaidillah an Busr ibn Sa'id ya karbo daga Busr dan Sa'id an Zaid ibn Khalid ya karbo daga Zaid dan Khalid al-Juhani ya ce arsalahu ila Abi Juhaym, ya aike shi wajen Abu Juhaym yas'aluhu dan ya tambaye shi fil mar bayna yaday musalli akan wanda yake bi ta gaban mai yin sallah. Fa qala Abu Juhaym, Abu Juhaym ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mu sabbata gare shi ya ce law ya'lamul maru, da mai gittawa bai ne dai musalli gaban mai sallah ya san girman zunubinsa, ma za alaihi mai girman zunubinsa, lakana an ya kifa 40, da ya tsaya wajen 40 khairan lahu, shi ya fi a wajensa min an ya murra bai ne dai fiye da ya bi ta gabansa ya wuce.
Kwana 40 yake ne?
To shi ne ba a faɗa ba.
40 yake.
Yawa. Wannan su malamai abin da suka ce 40 saƙon 40 annabi yake nufi ko minti 40 ko awa 40 au alam. Amma dai manzo Allah ya ce mutum ya tsaya 40, to sai wanda ka ɗauka. In ka ɗauki kwana 40 shi kenan yayi. In ka ɗauki shekara 40 yayi. Amma wannan yana daga cikin wato a girmama tsoratarwa akan abin, wato tsoratar da mutane kan abin. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن لا دان كاو gari ban gaba wannan ba ne ne. Aha, faqala أبو النضر، أبو النضر ya ce la adari ban sani ba, aqala 40 yawman aw shahran aw sanatan, kwana 40 ne ko yini 40. عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن كعب الأحبار قال لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يحصف به خيرا له من أن يمر بين يديه. وحدثني عن مالك يا أذن عن مالك بن مالك عن زيد بن أسلم بن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار يا تقول عطاء بن يسار أن كعب الأحبار كعب الأحبار قال يا لو يعلم المار da mai gittawa bai ne dai musalli gaban mai sallah ma za a da ya san wani irin girman zunubi yake tare da shi, lakana an yi kusaba bihi, wallahi a kisse shi ma khairan shi ya fi alkhairi lahu a wajensa min an yamurra bayna yadayhi, wato akan ya bi gaban mai sallah. Sannan ba sallar mai sallah kamar misalin a ce a kare ya bi gaban mai sallah ko mace ta bi gaban mai sallah, to wannan duka ba zai bata musu sallah ba.
Na'am. Sai wanne ne? Na'am. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر كان يكره أن يمر بين أيدي النساء وهن يصلين. وحدثني عن مالك، يا هذا انتبه عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa labari ya zo masa أن عبد الله بن عمر cewa sai عبد الله بن عمر كان يكره ya kasance yana kyamar wa hunna yusallina suna sallah. To wannan wato su ne suke sallah, yana kyamar yabi ta gabansu. To wannan la'alla ko saboda kada ya ɗaukan musu hankali. To haka nan su ma idan aka ce ana kyamar mata su bi ta gaban mai yin sallah, to shi ma la'alla saboda gudun kada ya zama sun ɗauki hankali. To amma wannan duka saboda yanayin mutane idan suna sallah to daban-daban ne. Wani idan ya yi kabbarar sallah babu wani abu a gabansa sai sallah. Wani kuma idan ya yi kabbarar sallah yana kokowa da shaidan a ƙwarin gwiwa.
Sallah tun da goshinsa yake kallo ya zai ya ga wanda zai biyo.
A amala amur kai dai tun da malamai suka faɗa a batta a haka. Yawwa, a batta a haka.
Sai ka zo da wancan.
Eh, wanne?
Mai daga kai ina sallah sama ana jin tsoron kar a dawo da kai da zama kan jaki.
To a cewa akwai hadisi na manzon Allah. To ai shi malam Abdulkadir abin da yake nufi, na fahimce ka, abin da yake nufi mutumin da ke sallah yana duban gurin sajadarsa, ina shi ina duban wani wanda zai wuce.
Ba zai gan shi ba.
Ta ai ba a nan take malam Abdulkadir, ai ba a nan take ba. Shi abin ya danganci ƙarfin zuciya da tsayawarta, ya danganci wato fuskantar abin da mutum yake yi. To dan misalin Kirista Aisha ta tambayi Annabi, ta ce waige da mutum yake yi haka kawai sai ji wani dan motsi sai duba dama, ko ya ji wani motsi sai duba hagu. Maza Allah ya ce wannan tsane ne shedan yake mutum a sallarsa. Ka gani, ai harka ce wacce ce ta shedan saboda dai ya ga cewa ya shigaltar da mutum gabarin abin da yake. Eh.
Aka rama kallahu.
Na'am.
Kamar mutanen da suke sallah a wajen masallaci ba su
Na'am.
Kuma kamar abin da na gani dai ana huɗuba.
Na'am.
Suna nafila akan la a waje, wannan abu ta gaban su akwai wani dalili?
A'a, to ban san shi abin da ake magana, kana magana akan bi gaban mai sallah ko kuwa? To babu bambanci tsakanin kowace irin sallah sai gwargwadon abin da mai sallah yake buƙata. Dan misalin ka biyo sahu ana sallah ba amma san ka biyo ba, ina babu wani abu a kansa. Gwargwadon abin da mai sallah yake buƙata, kamar misali a nan an tashi tsaye, kai ka ce za ka biyo nan ka wuce, a wannan ake magana. Yawwa.
Saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ta lafiya.
Amin, amin. Na'am, sai wanne ne wannan?
Saman babu.
Aha. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر كان يكره أن يمر بين أيدي النساء وهن يصلين. نعم. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يمر بين يدي أحد ولا يدعو أحدا يمر بين يديه.
نعم.
حدثني عن مالك يا هذا انت يا زنتي عبد الله بن عمر كان لا يمر بين يدي أحد، baya bin gaban wani in yana sallah, wala ya ɗau ahadan yamurru baina yadayhi, baya barin wani ya bi gabansa. Shi baya bi, baya barin wani ya bi gabansa. Har ila yau ƙarin bayani malam gado kan waccan magana Da nake so mu lura da ita da kyau. Idan ka duba ita sutura da ake yi, ai kaga amfaninta ɗaya ne da wannan magana. Idan aka zo za a yi sallah aka sa sutura, a ina ake aje ta? Can, ka gani, dab da liman ake aje ta. Saboda ne? Saboda gwargwadon abin da ake buƙata, to shine ba a son abi. Amma dan an zo ana sallah an sa sutura, wani zai zo zai wuce, ba za a ce to sai wanne. Babu rukhsati fil mururi bayna yaday al musalli. Wannan babu zai bayani akan rangwame akan bi gaban mai sallah. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس أنه قال: أقبلت راكبا على أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي للناس بمنى، فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت فأرسلت الأتان ترتع، ودخلت في الصف، فلم ينكر ذلك علي أحد. عبيد الله بن عبد الله يا تقول عبيد الله بن عبد الله دان عتبة دان مسعود، يا تقول سيد عبد الله بن عباس أنه قال يا أقبلت راكبا، وترانا ناته راكبا على أتان، ina kan wata jakata. Wa ana yawma idan a wannan ranar kanna halkul ihtilama, na gwamatsi mafarki. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah tsira da musu tabbata gare shi, yusalli linnasi, yana wa mutane sallah bi minan amina. Famaratu baina yadayhi ba'd safi, sai na bi gaban wasu wani saukaltu atana, sai na kora wannan jakatawa tarta'u ta je kai kiwo. Wa dakhaltu fi safi, na shiga sahu, falan yunkir alayya ahadun, ba wanda ya ce da ni dan me mai haka, saboda wani aikata wani laifi ba. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعد بن أبي وقاص كان يمر بين يدي بعض الصفوف والصلاة قائمة. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك لك مالك أنه بلغه شاء باري يا أن سعد بن أبي وقاص، شاء سعد بن أبي وقاص كان يمر بين يدي بعض الصفوف، yana bi tsakanin sahu, wa salatu qa'ima, an tsaye da sallah. To kaga saboda ba gaban wanda zai ba, kawai tsakiya zai biyo wuce. قال مالك: وأنا أرى ذلك واسعا، فإذا أقيمت الصلاة إلى المسجد إلا بين الصفوف. قال مالك، مالك يكي: وأنا أرى ذلك واسعا، إلى قالوا وانا أبن يا هلتا إذا أقيمت الصلاة، إذا أكل عيد الصلاة وبعد باين من جاي حرما ولم يجد المرء من خلق، sai zama mutum bai samu mashiga ba ila masjid, zuwa ga masallaci, illa bai da sufufi, sai ta kan sahu, wanda babu laifi ya iya bi. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن علي بن أبي طالب قال: لا يقطع الصلاة شيء مما يمر بين يدي المصلي. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك بن مالك أنه بلغه شاء باب يا جماعة أن علي بن أبي طالب، شو سيدي علي بن أبي طالب، قال يا لا يقطع الصلاة شيء، شيء ولا أبو، لا يقطع الصلاة، با زي ينك صلى با، مما يمر بين يدي المصلي، abin da zai bi gaban mai sallah. Kamar misalin a ce bakin kare ya bi ta gaban mai sallah, ko kuma a ce kare ya bi gaban mai sallah, ko a ce mace ta. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يقول: لا يقطع الصلاة شيء مما يمر بين يدي المصلي. نعم. الآن إيه؟ أشيني دي. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك بن مالك An Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, an Salim ibn Abdullah, ya kabo daga Salim dan Abdullah, anna Abdullah ibn Umar, cewa sai da Abdullah dan Umar, kana yaqulu, ya kasance yana cewa la yaqda'u salata shay'un, wani abu baya yanke wa mutum sallah, mimma yamurru bayna yadayil musalli, daga abin da yake bi gaban mai sallah. Wato maganar da aka sake sawa. Babu suturatul musalli fi safar, tafiya, ma'ana abin da ake ajewa a gaba saboda hana shagaltar da mutum.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر كان يستتر براحلته إذا صلى. وهو حدثني يحيى، يحيى زنتبه عن مالك daga مالك أنه cewa shi بلغه labari ya zo masa أن عبد الله بن عمر, cewa sai da Abdullahi dan Umar, kana yastatiru birahilatihi, ya kasance yana kafa dabbar sutura idan sallah, idan zai yi sallah.
Na'am.
Sai ya aje dabbar sa ta yi masa sutura. Eh, kama su faqihai suna cewa an karhanta a sa dabba ko yaro su yi sutura, eh, saboda kare ya tafi. Eh, amma maza Allah to kuma ga sahabbansa su ma suna yi. To kaga idan an amince to shikenan. Eh, in an amince ba za su tafi ba. Eh.
Na'am.
To sai wanne? وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه كان يصلي في الصحراء إلى غير سترة. وحدثني عن مالك، يا زنت دغ مالك، عن هشام بن عروة، يا كبو دغ هشام بن عروة، أن أباه شوى بابنسا كان يصلي في الصحراء، ينا صلى الصحارى، إلى غير سترة، bai kafa sutura ba. Ga ida ma ita sutura amfaninta idan kana jin wani ya duk gabanka. Eh.
Daji ne.
Babu mashil hasba'i fi salati. Wannan abin da ake so mu fahimta a cikin wannan babin shine idan za ka yi sallah waje yana da tsakuwa, to inda za ka sa goshinka ka iya gyara shi.
Na'am.
To wannan shine.
Na'am.
Amma in ka lura da wasu mu za ka cewa sun ɗauka, musamman dai a karkara ƙauyuka, za ka cewa an ɗauka in za ka yi sallah sai ka share gurin.
Na'am. Ƙwarai, wannan kamar wajibi.
Kai ka zan kama wajibi. To daga nan maganar ta taso, yi wa wannan maganar mummunar fahimta shi ya taso da haka.
Na'am.
To idan tsakuwa ce an yadda ka gyara saboda inda za ka ɗora goshinka.
Na'am.
To amma idan da za ka yi tun da wajen tsakuwa ne ka haƙura ka yi hakan, aka ce to ya fi kawai ka ɗora goshin.
Na'am.
Ƙura ce wacce in ka ɗauko za ta cutar da kai, ba a yadda ba, saboda kada ka cutar da kanka.
Na'am. Na'am.
Amma wannan tsakuwa ai ba za ta liƙe maka ba. In ma tsakuwa ta liƙe maka za ta fada idan ka ne. To ka gani, to wannan shine abin da wannan babi zai mana bayani a kansa kenan. Eh.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن أبي جعفر القاري أنه قال: رأيت عبد الله بن عمر إذا أهوى ليسجد مسح الحصباء لموضع جبهته مسحا خفيفا. حدثني يا زنتدني عن مالك daga مالك عن أبي جعفر القاري، يا كقول أبي جعفر القاري، أنه قال سياتي: رأيت عبد السير سبوده سجدة مسح الحصباء، yakan share tsakuwa, limawdi'i jabhatihi, wato bagiran goshinta inda zai tsora, mashan hafifa, shafa mai sauƙi.
نعم.
Ya tafi kafin ya kai sai dan gyara haka sai ya kai goshin nasa.
Na'am. Kar ya sassauke shi.
Yawa, kada ya soke shi. To wannan aka ce babu komai akan wannan.
Na'am.
Eh. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن أبا ذر كان يقول: مسح الحصباء مسحة واحدة وتركها خير من حمر النعم. حدثني يحيى هذا عن مالك daga مالك أن يحيى بن سعيد يا كبير يحيى بن سعيد أنه بلغه labari ya je masa shafar tsakuwa mashatan wahidatan, shafa ɗaya ce za a yi haka, wa tarkuha, amma in dai mujarradin tsakuwa ce a batta ba a shafe ta ba, khairun, Allah zai ba mutum lada wacce tafi min humrin na'am, ya samu jajjayen raƙuma ya ba da sadaka. Wannan shine babu ma ja'a fi taswiyati sufufi. Wannan babu zai bayani akan abin da ya zo a cikin daidaita sahu idan aka zo sallah. Shi daidaita sahu idan aka zo sallah abu ne da yake da matuƙar muhimmanci, saboda bi ɗabi'atul hal shi Allah yana son ya ga bayinsa sun yi sahu mai kyau kamar zuwa sallah. Babu wani magani da mutum zai sha na gyaran zuciyarsa irin kamar yin sallah. To saboda haka ko babu yaƙin da mutum zai da zuciyarsa irin kamar yin sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son wato ya ga waɗanda suke yaƙi saboda ɗauka addinin Allah, ya gansu sun yi sahu sun je wuraren, kai ka ce gini ne wanda gwanin gini ya tayar. Ba karkace, yau ba karkace. To Allah yana son haka. Saboda haka za a ga cewa a tsari na sallah ana cewa kiran sallah yana hannun sallah, muhtarin sallah ya shigo ai kira. To amma ta da iqama yana hannun liman, saboda sai an ga sahu ya daidaita kana sai a tada iqama, saboda kada wato a tsaya wajen tada iqama ba a bai sau bai daidaita ba a tada iqama. To shi yasa shari'a ta tsara haka. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عمر بن الخطاب كان يأمر بتسوية الصفوف، فإذا جاءوه فأخبروه أن قد استوت كبر. حدثني يحيى أزلت عن مالك لغ مالك عن نافع، واتو يا تقول نافع، أن عمر بن الخطاب، شو عمر بن الخطاب، كان يأمر يا كسنتينا بعد أمرني بتسوية الصفوف، wato a daidaita sahu, fa idza ja'uhu, idan masu dai fa akhbaru suka gaya masa sahu ya daidaita, kabbara, to daga nan sai kabbara. To la'alla wannan saboda mutane da yawa ba san muhimmancin sahun ba, to ake yi saboda su saba. Amma idan mutane sun zama sun saba, to kaga wannan ba za a ce sai an yi wannan ko da yaushe kana za a tada sallah ba. وحدثني عن مالك عن عمه أبي سهيل ابن مالك عن أبيه أنه قال: كنت مع عثمان بن عفان فقامت الصلاة وأنا أكلمه في أن يفرضني، فلم أزل أكلمه وهو يسوي الحصباء بنعليه حتى جاءه رجال قد كان وكلهم بتسوية الصفوف فأخبروه أن الصفوف. وحدثني عن مالك يا زلت عن مالك daga مالك عن أمه يا كربو daga أمsa أبي سهيل بن مالك، أبي سهيل عن مالك عن أبي shi kuma ya karbo daga babansa annahu qala, shi baban nasa ya ce: kuntu ma Usman Ibn Affan, na kasance wata rana tare da Sayyidi Usman dan Affan, fa qamat salat, sai aka tada iqama, aka tada sallah, wato lokacin sallah yayi, wa ana ukallimuhu, ina masa magana sai an yafridani, wato a samu wani abin da za a yanka min, Ma'ana daga baitul mali, a yanka man wani abu daga baitul mali, ma'ana ina gaya masa ne buƙata ta. Falam azal ukallimuhu, ban gushe ba ina ƙoƙarin convincing din su, wato gansar da shi. Wa huwa yusawwi alhasba'a, yana daidaita tsakuwa bina alaihi da takalminsa, hatta magana har wasu mutane suka zo. Qad kana wakalahum, ya dora su bi taswiyati sufufi, su rinka tsaye da sahu. Aikin sun aka zo za a yi sallah, su bi wannan sahu su daidaita, su bi wannan, su bi wannan, to sai sun gama. Fa akhbaru, sai suka gaya masa anna sufuba, cewa sahu qad istawat, sahun ya daidaita. Fa qalu, sai ce da ni istawi fi safi, samu inda za ka shiga. A sun makabbara, sannan sai kabbara sallah. Ai magana ta fito ko? Yawwa, na'am.
Yayi kyau.
Nace an ta fito magana, yawwa. Babu wad'il yadaini ihdahuma 'ala al-ukhra fi salati. Wannan babu zai bayani akan wad'ul yadaini, dora hannaye guda biyu, ihdahuma 'ala al-ukhra, ɗaya akan ɗayan, fi salati a cikin wa haka za ta fito a fili ko badan kabalu a cikin sallah. Yawa, ya mutane za su ganewa. Eh. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الكريم بن أبي المخارق البصري أنه قال: من كلام النبوة: إذا لم تستحي فافعل ما شئت. ووضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة، يضع اليمنى على اليسرى. حدثني يحيى زنتني عن مالك daga مالك عن عبد الكريم، يا كبر عبد الكريم دان ابي مخارق المخارق البصري، انه قال شياتي من كلام النبوة، yana daga zancen da aka samu daga annabawa, idan lam tastahi, in dai har baka jin kunya, suna ama shi ita, fa fa'al ma shi ita, to ka aikata duk abin da kaga dama. Dama dai abubuwan da ke sa mutum ya ƙi yin abu, to jin kunya ko jin tsoro. To shikenan, idan ɓangaren tsoro ne, kaga wannan wani abu ne na daban. Amma ɓangaren mutunci, abin da zai hana mutum ya aikata abu, kunya. Yawwa, kunya, to ita za ta hana mutum, yana jin kunyar a ce ya yi kaza, ko yana jin kunyar a ga ya yi kaza. To mazala ce idan mutum baya jin kunya, to ya aikata abin da ya ga dama. A magana ta farko kenan, wa wasu daini, da ɗora hannaye, ihdahuma alal ukhra, a ɗauki ɗaya a ɗora, sai salata a cikin sallah, ya ba'ul yumna, mutum karantawa, wacce ita ce kamar littafi na farko wanda aka tsoma yi, ita ce babban kundin Imamu na Maliki, ma'ana na mazhaba, babu sama da wannan, domin Muwaɗɗa tana gaban Mudawwana, Muwaɗɗa tana gaban Mudawwana. To amma kuma ga babe na kabalu a ciki, amma kuma Afirka gaba ɗaya sadalu ake yi. Wannan ya faru ne saboda lokacin da mazhaba ta shigo, an samu abin da ake cewa hamasa, an shigo da ita da hamasa da kishi. Su almajiran imami suna ganin fahimtar imami inda suka danna da ita nan gidan imami ne, kada wani ya kuskure ya shigo. To wannan sun yi abin da kyakkyawan niyya. To amma har ta kai a lokacin ba wai maganar kabalu ba, a'a, maganar ma mazhabar, dan wata mazhaba ganinsa ake kamar wani fanɗararre fanɗararre. Inda wani zai zo a ce ba Shafi'i ne, kallon uku kwabo za a rinka yi masa a Afirka. Ya yi ba Shafi'i ne, ai ka san Shafi'awa ne, wato kamar wasu ba musulmai ba. To.
Kwanaki na gaya mana hikaya da shi wasan Jabari. Na sha kawo wannan hikaya wacce ta sa maganar ɗan ƙasim take neman karin jaye ba ta Imamu na Maliki. Kuma na gaya mana kwanaki a kowane littafi sunansa Hay'atun Nasiki fi annal qabda fi salati huwa mazhabu Imam Maliki. Wato kamar mai sallah, kamar mai bauta wa Allah a cikin cewa kabalu a cikin sallah ita ce mazhabar Imamu na Maliki. To ai wannan maganar da aka faɗa ita ta yi daidai da wannan badan. Yaya za a ce imami, ya za a ce Imamu na Maliki wanda yake tutiya yake kaffa kaffa da abin da annabi ya faɗa yayi, ya zamanto ya sa babe na kabalu a cikin littafinsa, kuma a ce sadalu ita ce mazhabarsa? Kaga wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba a hankali. To saboda haka wannan maganar da aka faɗa, wannan littafin Hay'atun Nasik, to shi ya daidai da wannan baban. To kuma sha'anin shigar abu da hamasa, wannan kuma wani abu ne daban. Duk abin da za a ce an tura shi a waje da hamasa, ko fahimta ce ko ma menene, in za a yi shi kada a wuce ka'ida ta ilimi. Duk abin da za ka yi kaka wuce ka'ida ta ilimi. A'a, ka ba da abin da yake shine ka'ida ta ilimi, kuma ka bar mutane da zaɓin su. Domin abin da ya sa za ka iya samun hawa, ka samu dama, abin da bayaninka, abin da kake so mutane su karɓa duk su karɓa, amma kuma idan akwai masaka tsinke, yau da gobe sai ta zo da masaka tsinken. Ma'ana sai ilimi ya yalwata, an zo an ga wannan. To wannan yake ka'ida ta ilimi. Shi yasa kullum shauciyar Allah ya kara masa yadda ake lalata maganar da ya faɗa, saboda wannan maganar shauciyar ita ta dace da ilimi, ita ta dace da mai ilimi, ita ta dace da musulunci, ita ta dace da mai yada musulunci. Saboda kai za ka zama ba ka nan, amma musulunci yana nan. Shauciyar abin da yake cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. Yanzu misali a ɗariƙar Tijaniya, duk abin da aka faɗa a ciki za a ga cewa abu ne wanda aka ɗora shi da Ƙur'ani da hadisi. In ka ga abin da bai dace da Ƙur'ani da hadisi ba, ka bar shi, kakkai aiki da shi, ba ruwan shauciyar ne. In dai abin da saboda ni, saboda ɗariƙa za ta tafi kuma ilimi zai yalwata, amma har yanzu ba a samu cewa abin da annabi ya ce a yi kada a yi shi ba, abin da annabi ya yi ko kuma ya yadda aka yi, ko kuma abin da annabi bai hana ba, har yanzu ba a samu nassin da ya ce kada a yi shi ba. Ala sabili misali, idan ka ce kai ba za ka yi ɗariƙa ba tun da manzon Allah bai yi ta ba, sai a ce da kai ka makara, domin ba ka riƙe wata hujja ta a zo a gani ba, ka kama kafar wana. Gara ka ce ni ba zan iya ba ko ban da sha'awa, sai ka zama ka lafiya. Ba zan iya ba ko ban da sha'awa, shi kenan sai a tafi da kai. Ya isa ai ana sallah da kai waje ɗaya, ya isa Allah mu ɗaya ne, ya isa Alƙur'ani ɗaya, shi kenan ba sai ka yi wazifa ba, sai ka yi ɗariƙa ba. Amma ka ce ba ta da kyau ko ba za a yi ba, to wannan nasin ne ba a samu ba har yau, ko ba za a same shi ba. Saboda me? Saboda akalla ko ba ko magana da na kawo ɗazun, at-tarku laysa bi hujjatin fi shar'ina la yaktazi man alwala ijaba. Dan annabi bai yi abu ba, ba zai ba da cewa abin da za a yi shi ba ko kuma za a iya yin shi ya zama wajibi. A'a, kawai za ka iya, halal ne, ja'izi ne, mai so yayi yayi, wanda baya so shi kenan ya bar kayansa.
Ai rigimar tana nan akan cewa ba za a yi ba. Rigima tana nan akan cewa ba za a yi ba, ko kuma sai an samo nassin da za a ɓata abin. Kuma jagoran nassin shine annabi bai yi ba. To idan kake annabi bai yi ɗariƙa ba, na misali annabi bai yi ɗariƙa ba, dan shi yasa na fi son wancan ɗin nan. Ina wannan ta Muhammadiyya. Wannan in ba ta nan ta yi sanyi ba za ta faɗa ba, sai dai a ji a jika. Yanzu misali idan ka ce kai ba za ka yi ɗariƙa ba ne saboda annabi bai yi ba, to sai a ce da kai to me hukuncin mai yin ɗariƙa? Tambayar da za a yi mata farko kenan. Sai a ce da kai to masu mazhabobin nan annabi dan mazhabar Imamu na Maliki ne, annabi ba malike ne ko ba shafi'i ne, ko dan mazhabar Ahmad bin Hanbali ne, ko kuma annabi ya san wani abu wata aqida salafi. Fahimtar malami in ta yi daidai sai aiki da ita, wanda yake buƙatar sai aiki da ita, wanda ko baya buƙata yake nan a haɗu akan abin da aka haɗu a kansa, wanda ko ba haɗu a kansa ba sai a yi juna rangwame a kansa domin a iya tafiya daidai. Wannan shi ne. To wannan shi ne. Sai wanne? To ga shi dai yanzu mun zo babu na kabalu a cikin mazhabin Imam na Maliki. Wa haddathani an Malik shine ko? To a ba ƙara sai ba. A ho to babin ne na kabalu ba gama ba. A min kalamin nubuwati idza lam tasahi faf'al ma shi'ta wa wadu yadayn da dora hannaye ihdahu ma ɗayan su alal ukhra kan ɗaya fi salati a cikin rajulul fi'l da gaggauta buɗe baki wal istina'u bi suhur da jinkirta sahur. To wannan duka suna daga cikin sunna wacce take ta annabawa tun tale-tale. To a nan kaga duk abin da ba wannan ba daga baya aka kirkiro shi, kamar misalin jinkirin buɗe baki da Yahudawa suke yi har sai sun ga tarmani, kaga wannan ba daga Allah ba ne. Haka nan sammakon sahur da suke yi shi ma ba daga Allah ba ne. To balantana wannan azumin nasu da ake yi a ce a yi azumi na awa kaza, ina fata mun lura. To kaga wannan duka ba abu ba ne wanda yake wato zaka ce shari'a ta zo da shi. Ita shari'a abin da ta zo da shi, abin da aka faɗa ɗin nan shine wanda duk annabawan Allah suke. Sannan kuma sallar da annabawan Allah suke sallah ce mai tsayuwa, mai ruku'i, mai sajada. Ya Maryamu uqnuti li rabbiki ko wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Dan Allah sujada bata fito ba, ruku'i bai fito ba. To amma sallar a yau wasu sun mai da ita waƙe-waƙe da kawai tafi, sai a haɗu kawai ranar mako shikenan a sha kiɗa, a damshi kiɗa, a sha rawa, a yi tafi, a yi fito, a rera waƙa, shikenan a ce ita ce sallah. Ina za ta ina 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 wanda za ta zama sallah? Ai wannan masalla ma al'amur wacce kake son ka kawo aya ba ta mishau bace, illa muka ta maguzawa ce mutanen Makka. Yawwa su sallar su ta ce da fito, shine sallar su. Eh, amma wa'annan su sallar gashi ya Maryam uqnuti li rabbika wasjudi warka'i ma'ar raki'ina, ga tsayuwa, ga sujada, ga ruku'i. Amma yanzu ina yau sharban duniya da ayyuka rai ba za su yi ba, sa yi. Tun in aka je tun farkon shiga wajen ibadar har a fita a tsaye ake ko a zaune ake, babu zancen rukuyi ko sajada ko abin nan. To kaga wannan ai Kuma za ka ce to duk wa'annan ababe an kauce wa abin da annabawa suka zo da shi.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي حازم بن دينار عن سهل بن سعد أنه قال: كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعيه اليسرى في الصلاة. حدثني عن مالك، يا هذا عن مالك daga مالك، عن أبي حازم يا كبو daga أبي حازم بن دينار، عن سهل بن سعد يا كبو daga سهل بن سعد، أنه قال ياتي كان الناس mutane sun kasance umaruna ana umartar su an yaza ar-rajulu mutum ya dora hannunsa, an yaza ar-rajulu mutum ya dora al-yad al-yumna hannun dama ala zira'i bisa zira'insa al-yusra na hagu fi salati a cikin sallah. Qala Abu Hazim, Abu Hazim ya ce la alam illa annahu yanmi dalika, ya ce ban san wani abu ba sai dai wato yana ƙarin bayani akan haka. Babul qunut fi subhi, babu kina a cikin addu'a a cikin sallar asuba ta al-qunut.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يقنط في شيء من عبد الله بن عمر، cewa sai da Abdullahi dan Umar kana la yaqnutu, ya kasance baya alqanut fi shay'in min salati a cikin wani abu daga sallah. Babu nahyi an yuridu hajata, babu kenan na hana mutum ya doshi sallah yana da buƙata.
Na'am.
Ma'ana to ko za mu kwana
Na'am.
a kwana a ƙara ta ɗan ƙara. To a wannan babu yana magana ne akan mutumin da yake da buƙata.
Na'am.
Kamar misalin kana jin yunwa masifaffiya, ga abinci, ka ce bara in tsaya in sallah.
Na'am.
To an hana wannan. Ko kana jin kishirwa, ga ruwa, ka ce bara da Allah in na yi sallah na sha.
Na'am.
Ba daidai ba ne. Ko kana jin bawali, ka ce bara in matse in aka gama sallah na je in yi saboda ba na son alwala ta ta ɓaci.
Na'am.
Ko mutum yana son zai bayan gida ya ce bara an gama saboda ba na son alwala ta ta ɓaci.
Na'am.
To wannan ba a yi wa musulunci gwaninta ba. Yawwa, idan kuka natsu to sai a tada sallah.
Na'am.
To ina nutsuwa ga mai jin yunwa? Ai kaga ba nutsuwa. Ko kuma ina nutsuwa ga mai jin bawali? Abu nutsuwa. To idan dai ya zamanto harka ta zamanto akwai matsuwa, to shari'a ta ce kada a yi.
Na'am.
To amma a nan saboda kallon mutane kala-kala ne, wani yana da dauriya, wani yana jin bawali tun daga safe zai iya kai ma shi har bayan la'asar.
Na'am.
To ire-iren wa'annan idan mutum ya san haka ne, dan yana jin bawali ya bari sai an yi sallah. Haka nan haka nan haka nan duk abubuwan na buƙata.
Na'am.
To kai ta kai ga su malamai sun ce wanda ya yi sallah yudafi'ul hadatha, yana wato ijejeniya da hadasi, to in dai farilla ne to wannan shine ya bata sallah. Kamar bayanin da na yi ɗazun cewa ba na son alwalata ta warware. To shine. Na'am. A dattijo bara mu Alhaji Umar ya na'am.
Idan bayan an limami ya tada sallah.
Na'am.
Yana nutse.
Na'am.
To ana cikin sallar.
Na'am.
Sai wani abu da ya zo wanda ya janye masa nutsuwa.
Na'am.
Sai ya jawo wani daga bayan.
Na'am.
Shi ya fita.
A to menene abin da ya janye masa natsuwar? A to ai misali idan dai ba rihi yayi ba, ko kuma a fitsari ne ya ji ya zubo masa ba, ko ba zai iya riƙewa ba, ko kuma haɓo wanda ba zai iya tuƙewa ba, ya san abin da yake yi, to haka za a rugungunta a gama sallar.
Na'am.
Ina zuwa mala abu, ina zuwa mala abu, ina zuwa mala abu, bara a gama da Alhaji Umaru. Ina fata ka fahimta. In dan tunane ne, wani tunani ya zo wanda ya tayo wa mutum da hankali yana cikin sallah, to in dai ya san me yake yi, to.
Na'am. Na'am.
To a rugungunta a gama sallar haka, Allah kuma ya karɓa. Na'am, ba Allah sai kai.
Kan hadisin baya.
Na'am.
To ya nuna rashin halaccin yin alƙunut kenan a sallah asuba.
A'a, ai ba a ce annabi bai yi ba, ko ba a ce annabi ya hana ba. Cewa aka yi sai dai Abdullahi dan Umar baya yin alqanut a cikin sallah. Yau abin da aka faɗa kenan. Amma tunda annabi yana yin alqanut, daga baya ne dai aka hana wannan ba. Eh, lokaci to. Na'am, na'am. Na'am.
Wanda ina harka ne kama a kasuwa haka.
Na'am.
To mutane sun zo masa ko kamar baki.
Na'am.
Akwai lokacin da har kamar juma'a ɗin nan ma baya zuwa saboda juma'a.
Kai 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 kai, harka ta ɓaci. A a a a a a a a, harka ta ɓaci malam, harka ta ɓaci. To ina jin ka. A a a a, da Allah a gaya masa, a gaya masa Allah cewa yayi ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi, sai ce wa zarul bai'a. In dai juma'a ta zo a ce Allah abin da ya zaɓe ya zaɓe ya ce wa zarul bai'a, ba wai albai'u kawai yake nufi ba. Akwai abubuwa masu shagaltar da hankalin mutum, bincike yana ciki, ainihin wato noma yana ciki, ƙila tana ciki, menene yana ciki, rini yana ciki, aikin ofis yana ciki, shari'a tana ciki. To Allah duk yana nufin yana cewa wa zarul bai'a, kasuwanci ita tafi jan hankalin mutum fiye da komai. Duk abin da ka san yana fusgar hankalin ɗan adam babu kamar kasuwanci. To aka ce shi ma a bari a taho juma'a, to ai ka san abin ba abin nan da wasa ake ba. Eh, wannan natsuwa a gaya masa cewa in dai wannan ce to har ya shiga kabari ba zai natsu ba. Yawwa, ba zai natsu ba. Natsuwar da ake nufi kamar misalin da na bayar, mutum yana jin masifaffar yunwa, ci abinci an fi son haka, ko yana jin bawali, to ya je ya bawali, ko yana jin bayan gida ya je ya yi. Ai kaga su malamai cewa suka yi an karhanta sallah a halin fushi mai tsanani, an karhanta sallah a halin gajiya tilis, mutum ya gaji tilis, ko kuma a halin ƙoshi na iya tuye ni. To duk wannan an hana a yi sallah a lokacin.
Ba haramta aka yi.
Ba haramta aka yi ba, karhantawa aka yi. Eh, wannan mutum da Allah ya masa nasiha a ce da shi in juma'a ta zo ya bar abin da yake ya tattara ya rufe ya zo ya yi sallah. In la'asar ta yi a tattara a rufe a yi sallah, Allah zai sa albarka kuma zai cike gurbin, ko mutanen ba za a rasa su ba, ai mutanen na Allah ne. Eh, yawwa, amma wannan baya daga cikin abin da za a kafa aya da shi Allah. To shikenan ba nema yake ba. To shikenan idan aka rufe kantin ba komai aka buɗe sai zama duk dala Amerika ce tun daga sama har ƙasa, zai natsu? A'a, da ka ga mutum malam zai natsu? Ba zancen natsuwa, sai ya ji shi kabari. Ka gani, sau saboda haka wannan a ce da shi da Allah ya yi ƙoƙari in juma'a ta yi a kulle a taho sallah, in an gama a tafi abin nan. Eh, Allah shi yasa ya faɗa yana sane da abin da aka baro, yake cewa fa iza qudiyatis salatu ko fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Da an gama sallah a tafi a je a buɗe kanti, a je a buɗe ofis, a je marina, a je makera, a je masassaka, a je ina ne, duk wajen neman abinci a je a yi kai. Amma dai juma'a wannan yan minti 25 zuwa 30 a daure a ba Allah su a mako ɗaya. Na'am, na'am. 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 Eh, idan mutum yana ana cikin sallah sai ji wani abu a duburarsa kamar iri, manzo Allah ya ce wasa ne shi dan yake da duburar mutum. Kada mutum ya saki sallah sai idan ya ji ƙara ko kuma ya ji wari.
Amma dan mujarradin wani motsi ko wata alama ko kama, manzo Allah ya ce ka daure ka ci gaba da sallarka, shedan ne yake wasa da kai. Na'am. Kai da cikin maganar nan taka da tsawo, Malam Muhammad, saboda sallah a cika wani addu'a, Malam Hudu.
Amin. Amin.
Sai mun yi sallah.
Gadin na sakar bihi ma.